Rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantarwa, sai ya faɗi magana, jama'a da yawa ba su gane ba. Sai ce, waye zai shimfiɗa mayafinsa a gurin nan? Zan yi addu'a har in gama bayanin nan nawa, duk wanda ya shimfiɗa mayafinsa, duk abin da ya ji magana ta ba zai ƙara manta ba. Abu Hurairah ya ce, dama mayafina yana kafaɗa, sai na maza na shimfiɗa shi. Annabi ya ƙara magana, sai ya ce da na ɗauka na yafa, shikenan sai magana ta ƙare. Da haka idan Abu Hurairah ya ce idan na bi liman sallah tsawon shekara, zan iya zuwa in lissafa masa kowace rana a kowace raka'a bayan Fatiha zan gaya masa surar da ya karanta. So da tsabar hadda da ƙwaƙwalwa. In ce wata rana muna zaune a ƙofar gida Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna da wata rumfa a jikin masallaci, nan muke kwana. Ice sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, ga yunwa, ice yunwa ta ci ni har na kasa tafiya. Na faɗi saboda yunwa, amma sai na kama wasa da yashi dan kan mutane su ga, dan su ɗauka huta nake. Ice sai da na Abubakar ya zo, sai na tambaye shi wata aya, na ce wai tafsirin ayan nan ya yake? Ice so nake ya fahimci halin da nake ciki, ya gayyace ni gidansa mu ci abinci. Ya gama min bayani ya wuce, bai gane ba. Ice Sayyidina Umar ya zo, shi ma ya ta bayani, ya ta bayani, ni yunwa tana ci na, ya wuce bai gane ba. Ice da Annabi sallallahu alaihi wasallam zo, sai ga alama yunwa ce tare, ci tashi mu tafi gida. Ice muka je gidansa aka ci abinci. Ice to ran nan, ice yunwa inan ma ta dame ni. Ice sai muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka kawo madara a cikin koko. Ice Allah Allah nake na ji manzo Allah ya ce surbe ta Abu Huraira. Ice sai ya ce mun, wa ina abokanka? Ice suwa abokan karatun ka? Yace ai duk suna nesa. Ice to maza je ka kirawo su, kirawo su. Ice ni na ga wannan madara yanzu da ni kaina sai dai in surbe ta, ba isa ta za ta yi ba, kuma an ce in je in kira abokaina, su ma kuma a cikin yunwa suke je, to amma bari mu ga me zai faru. Ije ya kira su suka zauna, sai manzo Allah ya ce ungo Aba Huraira, ya bashi kokon, ya ce bi su layi kowa ya sha. Ice na ba wancan ya kafa kai ya sha, ya sha, ya sha, sai leka an ga abin bai kare ba. Na ba wancan ya sha, ya sha. Ice duk sai da na bi layi kowa ya koshi, amma madara ka iya cewa kafin su fara sha ne tafi yawa ko bayan sun koshi ne tafi yawa. Ice sai aka sallame su, sai manzo Allah ya ce baqitu ana wa anta, yanzu saurani da kai. Uqud washrib, uqud ishrab, zauna ka sha. Ya zauna ya kafa kai ya ce na sha, na sha, na sha. Annabi ya ce ƙara. Yace na sha, na sha, na sha. Yace ƙara. Yace alam ajid lahu maslakan. To la rasulullah, kuma cikin yanzu sai dai ya fashe. Eh, ya cika haka dan dan. Yace to ba ni, ya karɓa ya sha. To Abu Hurairah ta yayi wata irin rayuwa, wato akwai wanda ya sauka bakunta a gidan Abu Hurairah ta ya ce na ga abin mamaki. Shi da matarsa da yarsa sai suka kasa daren uku. Shi Abu Hurairah sai bayan sallar isha sai ya tada sallah, su kuma sai su yi bacci. Idan ya gama sallarsa kamar awa 2 sai ya tashi matarsa, ita ma sai shi kuma sai ya koma ya kwanta, ita ma sai ta ta sallah. Idan ta gama sai kuma ta tashi yarsa, ita ma sai ta yi sallah. Shikenan kaga a daren ba a rasa mai yin sallah a gidan ba. Wannan yayi sulusi, wannan yayi sulusi, wannan yayi sulusi. Haka suke gudanar da ibadarsu. Lokacin da Sayyidina Umar ya nada shi gwamna radiyallahu an, Abu Hurairah sai ya hada gwamna da sana'a. To shi Sayyidina Umar ba ya son ya ganka da kuɗi da yawa kuma kana kan mulki, sai ya ɗauka ko kayi ƙwange ne ko kuma dai wasu ‘yan abubuwa ne suka shigo, domin irin tarbiyyar da Annabi ya ba su kenan sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya naɗa kwamishinan zakka, ana kiransa Ibn Lutubiya. Kai malam Ibn Lutubiya, aka tura ka karɓo zakka. Da ka je garin sai suka ce to ga zakkar da aka ce ka karɓa, wannan kuma irin ɗan abin da ake bawa ɗan abin nan ne, wannan kuma naka ne, eh, ɗan ihsani ne. To da aka yi karɓi ihsani, to daɗinka da mutanen da masu gaskiya. In mu ne yanzu sai mutum ya kai ihsanin gida tukunna sannan zai zo inda aka aike shi. So da aka sai gashi da abun biyu duka, ya aje tilin kaya ya ce wannan na zakka ne da kuka umarce ni in karɓo, gashi ya cika. Wannan kuma da ka gani ce mun suka yi gashi alheri suka yi mun. Sai ran manzo Allah ya ɓaci, ya haɗa fuska, ya ga al'amarin mulki zai lalace.
A cewa shugaba ga wani abu kuma na gaisuwa, daga nan kuma sai a saba. Kamar yadda wani makwacin Sayyidina Umar radiyallahu an, sai duk sanda aka yanka rago a gidansa sai a ciro cinya sai a kawo gidan Sayyidina Umar. Shi ya ɗauka irin abin nan ne ake na makotaka da aka baya damuwa. Sai ran nan rigima ta haɗa su da wani, sai aka kawo ƙararsa gaban Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya bincika ya ga makocinsa ne bai da gaskiya. To sai za a yi hukunci akan sai ce, ya za a yi min haka, duk cinyar da nake bayarwa. Ce a kai da cinyar da kake bani dama wato tarko ka kafa yalla bai. To shi za aka ce alƙalai su daina karɓar kyauta in ba wacce suka saba da ita kafin a ba su kujera ba, domin wani sai ya lausasa zuciyarka, da an kashi ƙara sai ga kana sunkuyi da kai, to kai ne mai gaskiya ko shi ne? Wa me ya faru ne kai ya zaka ma wannan sharrin mutumin kirki ne? Ni kaina yana min kirki, kuma kawo ka ce ba shi da kirki, wa gawa ba shi da kirki, da shi ka ba mutane gudu. To wannan ake gudu, shi yasa ake ganin a gyara wannan. To saboda haka sai manzo Allah ya hau munbari sallallahu alaihi wasallama, yace ya zan nada mutum muƙami, ina bashi albashi, sannan ya zo da abin da na aike shi, kuma ya ce wannan nawa ne, wannan an bani kyauta. Idan kyautar gaskiya ce ya zauna a gidan babansa da babarsa mana kawo masa. Yace to wallahi ku kiyaye kanku, duk mutumin da ya zo ranar alkiyama da kayan jama'a, yace wallahi kai ya ce ya san ni, kan ma ya doshi inda nake, ko allura ce ko hancin takalmi ne ka zo da shi ranar alkiyama sai ka mayar da shi ga masu shi. To wannan aqida ce Sayyidina Umar ya ɗauka. Da aka nada Abu Huraira a muƙami, shi kuma sai yake kasuwanci yana mulki, da aka sai ya tara kuɗi ta ɓangaren kasuwancin. Da ya dawo Madina sai Sayyidina Umar ya ce nawa ka zo da shi? Yace dinare 20,000. Yace ah, ta albashinka bai kai ka kai haka ba. Yace ai kasuwanci nake. Yace a'a, ai ko kana kasuwanci sai ka ɗauki gwargwadon abin da na shina na allowance ɗinka, wannan ka a zuba a baitul mali. Haka aka yi, sai da ya cire wannan kuɗin aka mai da su baitul mali. Yace saboda gudun kada a bada ƙofa wani ma gobe ya ce shi ma kasuwanci yayi, daga naka buɗe ƙofa sai a dinga wawashe kuɗin gwamnati. Kuma shi ya aikata haka da kansa. Ka karanta cikin Muwatta Malikin, raƙuma aka koro na sadaka, sai Sayyidina Umar yana bayan gari yana shan iska, sai ya ce cewa mutumin mai raƙuma, da Allah kana da akwai mai madara? Ya ce to da Allah dan tatso min madara. Ya tatso masa madara, ya kafa kai ya sha. Sai ce ban tambaye ka ba fa raƙuman ma naka ne ko na waye? Sai ce ai raƙuman gwamnati ne. Sai ya sa hannu a baki ya ƙaƙaro, ya taɓo inda sai amai ya fito, ya amayar da madarar, ya sake sa hannunsa ya amayar. Wanda suke zaune ce sai da na tausaya masa, sai da ya amai uku, saboda ya ce na gode wa Allah da ban je masa da abin da ba haƙƙina ba a ciki na ranar alkiyama. To shi yasa gwamnoninsa sun sha wahala, gwamnonin Sayyidina Umar. Wata rana kamar yadda zuwa cikin Muwatta Malikin, Abdullahi dan Umar ya je wata ƙasa inda wani gwamna yake na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Sai gwamnan ya ce to ga kuɗi ne zaka tafi da su Madina, kuɗi ne na gwamnati zan baka ka tafi da su Madina. Sai ya ce to amma ina baka shawara, tunda saƙo ne, maimakon ka ɗauki kuɗin haka ka tafi da su, ina baka shawara ka sai kadara da kuɗin. In kai siyayya da kuɗin, idan ka je ka siyar, ribar sai ka ɗauka, asalin kuɗin kuma sai ka mayar wa gwamnati. Sai Abdullahi dan Umar ya ce wannan shawara ta yi kyau. Saboda haka maimakon a taho da kuɗi, sai aka biya kasuwa aka yi siyayya da kuɗin. Ba an yi siyayya da kuɗin, ana zuwa sai ya wuce kasuwa, ya je siyar da kaya, sai gashi an samu riba kusan rabi. Sai ya ɗauko asalin saƙon, sai ya zo ya kawo Sayyidina Umar, amma sai ya gaya masa abin da ya faru. Sai zama mai ci ban yadda ba. Yace saboda kana ɗan khalifa ne yasa aka yi maka wannan alfarmar, kuma duk asalin kuɗin da ba naka ba ya riba za ta zama taka. Yace ah, to yanzu kuɗin da aka bani in taho da su, idan da sun ɓata wa zai biya? Aka ce kai zaka biya. Yace to abinda zan iya ɗaukan asarar su ya kamata in ci ribar su. Sai ce a to tunda kana da hujja ina da hujja, mu nemi wasu su yi mana alƙalanci.
To shine aka kira sahabbai, ga abin da ya faru tsakanin Sayyidina Umar da ɗansa. Shi ya ce lalle sai an kawo wannan riba saboda kuɗin ba nasa bane. Shi kuma ya ce tunda aka danka a hannunsa sun zama amana, in suka bata biya zai yi, tunda in suka bata zai biya, to zai iya cin ribar su. Sai sahabbai suka ce eh to kowa yana da gaskiya, a raba ribar biyu. Rabi a ɗauki kuɗin na a matsayin ƙiraba. An san ƙiraba shine ka bani kuɗi ka ce in juya, in an samu riba mu dinga rabawa. Aka ce to a ɗauki kuɗin nan a matsayin kamar wato a bawa shi Abdullahi bin Umar aka ya juya, an samu riba a raba riba biyu, shi mai kuɗin wato baitul mali a saka rabi, shi kuma a bashi rabi. Sai aka yanke a haka aka rabu. Suna taka tsantsan da harkar kuɗi. Sai sa Abu Hurairata ga ilimi, ga tarbiyya, ga wayewa. Wata rana ya zo masallaci, ya san zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karatu cika ake makil ana karatu. To sai ga kowa kuma daga ba an tafi kasuwa, duk kowa ya tafi kasuwa, ya tafi noma, ya tafi kiwo. Sai je bakin kasuwa ya ce ya jama'a, wannan bayan wafatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce gashi can ana raba gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci, kowa ya sauri kada masa ba. To su jama'a sun ɗauka wani gwalagwalai ne da wani dinare da azurfa za a raba. Sai ma aka ta rufe kanti, ina zuwa aka ta kanti, aka cika masallaci maƙil, aka samu guri zauna. Sai Abu Hurairah ta aina ma qulta lana, ina abin da kace ana rabawa, ina abin da ya ce atul anbiya al anbiya'u lam yuwarrithu dinaran wala ilma faman akhadha bihi hazzin wafir. Yace da haka makaranta ce. To da ya ce to dama wallahi rumfa zuwa kafin ka ce. To wannan sahabi Abu Hurairah ta Allah ya shine wato wannan hadisi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sab'atun yuzilluhum Allah ta'ala fi dhillihi yawma la dhilluhu. Mutum bakwai Allah zai saka su a inuwa al'arshi, ba wata inuwa sai ta al'arshi. Wata inuwa an rushe ta, duk wani gida an rushe shi, mutane za su yi gumi, wani iya ƙauri cinya, wani iya ciki, wani iya wani kan cibiya guminsa ya tsasa, wani guminsa ya masa linjami, wato leɓensa na ƙasa yana cikin gumi, baya cikin gumi, don haka ruwa haka yake ya shata tsakiyar bakinsa. Wani kuma gumin ya rufe shi gaba ɗaya ya nufi. Wannan wani irin gumi ne? Gumin da muke da hankici shine ya kai har ya cika gurin da saboda matsatsi, saboda yi, saboda fushi da Allah ya. Kuma kowa an kwaɓe masa riga da wani dirne bir haihuwa. Ya roƙi Allah ya yi masa alfarma a wannan. Allah ya ce na baka 70,000 su biya ya sujjada. Allah ya ce na nan maka 70,000 sau 70,000, shine 900,000. Shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Amma list ɗinsu yana na rubuce. Sai maza ga hannu ya ce Allah in zama ɗaya daga ciki. Sai ce ciki, sun ma ga an buɗe ƙofa, ce ni ma. Annabi ya ce Ukasha ya riga ka. Ƙofa sai a rabe ta anan kujerun gaba ɗaya. Mu zo ina mu kujerar. Sun ga annabi ga kujerar sun ba annabi, ga kuma wannan kujerun ma da za a dan biyo da mu dan mu samu, kuma sun ce a rabe musu. Sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ga ka. To shine yake cewa mutum bakwai al'arshi ranar da babu inuwa sai ta al'arshi. Ta farko ce imamun adil, shugaba mai adalci. To yana ci. Kakka ɗauka shugaba mai adalci ya ban sa ko gwamna ko haki unguwa ko mai gari. Duk abin da ke ƙarƙashin ka sunanka shugaba. Dan wanda Imam Bukhari da Muslim suka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal imamu ra'in ra'iyati, wal rajulu ra'in fi an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun, wal khadimu ra'in fi mali sayyidi Ra'iyatihi fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bukhari da Muslim da Abdullahi dan Umar alaihi wasallama, dukkaninku masu kiwo ne, kowa sai an tambaye shi kiwonsa. Shugaban shi ƙasa mutum miliyan nawa ne a gwamna za a tambaye harsa, ciyaman a local government, liman masallacinsa, mai gida a cikin gidanta, unguwarsa, dakaci yankinsa ko gundumar, kai bayanin ya al'amari gudana. Gwargwadon tambaya ka ta yawa. Don aka biya masa layi, wato wallahi ma kansa ya fi kilomita, kuma masu neman haƙƙinsu ne akan layi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi na Abu Bukhari yake ce: atadaruna manil muflis fina man la dirham? A'a. Qala innal muflisa fi ummi ya'ti yawm al-qiyama bi salati wa ya'ti wa qad shatama wa daraba hadha wa akala mala hadha wa kadama hadha, fayu'ta hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasana an yuqda ma alayhi ukhiza min khati'at alayhi thumma turiha fi an-nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suka ce mutsiyaci wanda ba da kaya, ya ce a'a, mutsiyaci fi a cikin al'ummata ba mara kaya. Mutsiyaci shine wanda zai zo sallah ta yi kyau, yayi azumi yayi kyau, yayi zakka, yayi haji, duk yayi aikin alheri nan fam, amma kuma ga masu ya zagi wannan, ya zubar da jinin wancan, ya maru wancan, ya kazafi, ya bata ma wancan suna. Sai Allah ya ce buga masa layi, kai me yama gutsuro sallah sai a bashi ta wuce. Kai fa in sallah ta kare sai a shiga azumi, in azumi ya kare a shiga zakka, ka ta kare a shiga kaza, sai an karar da ladansa gaba. In aka zo kan wanda da yake nema babu, sai a ce to kai me kai, kai me kai? Ni zina. Yace to kawo zinarka, sai a dora masa. Kai kaza, sai a dora masa. Sai an ga dora masa, sai a yi abin da Bahaushe yake kulun kubura da shi, sai a wulla shi cikin wuta, sai a rufe. Ita saboda haka ku yi hankali da haƙƙi. To da kan an ce kai mai gida ne, tana da haƙƙi 10 a kanka, ba ta ɗaya ba akwai matsala. ‘Ya'yanka suna buƙatar su je makaranta da lafiyar su, tarbiyyarsu yana kanka. Ko liman ne a masallacin sallallahu alaihi wasallam, an gaya masa wani liman ya wahalar da mamu, ya musu Bakara da Ali Imrana. Manzo Allah ya fushi, ya kira imamun, yace a fattanun anta ma zaka dinga yi Ma'azu, haka ake limanci? An cire ka daga limanci. A fattanu. Akwai wanda ya makara yazo yace ya Rasulullah, kafa ga ina wallahi limamin mu ne sai ya mana Bakara a raka'a farko. Manzo innakum munaffirun, man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja wa man yutawwil ma sha'a. Kuna korar jama'a daga masallatan. Ice wanda zai salla da mutane ya musu ƙasa ƙasa, shine ya faɗi irin su wallaili su wal ya ce waɗannan zaka dinga liman, domin a cikin jama'a da suke binka akwai lafiya, akwai mai buƙata, akwai mai sauri wucewa zai ana sallah ya tsaya can gida kiransa ake da wata larura. Kawai ya ce in kai kadai ko zaka yi sallah kamar suratul Fatiha ka kare suratul Nasu, ba kanka kai. Saboda kun ga Annabi ya ɗauki jagoranci a matsayin kowa ma yana ƙarƙashin jagoranci a kamfaninka, a masana'antarka, a ma'aikatarka, kai ma shugaba ne. Waɗannan mutanen suna ba ‘'ya'yanka ma an jarab maza da mata, ‘'yan mowa da ‘'yan bora, ‘'ya'yan mowa da ‘'ya'yan bora, suke ka haɗa su. Akwai sahabin da ake wato Nu'man bin Bashir, shi Bashir ɗin kyauta, sai babarsa ta ce to da ta san annabin akwai kuskure zai gyara. Zo da uban da ɗan, sai ce ya Rasulullah, ɗana na yi wa kyauta, nake so ka zama shaida. Sai manzo Allah ce shi kaɗai ne ɗanka? Yace a'a.
Akwai wasu. Ice su ma duk ka ba su? Ice a'a, su ban ba su ba. Ice kuma kana so duk su bi ka? Ice eh. Ice to ba zan zama shaida akan zalunci ba. Ittaqullaha wa'adilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Domin wani shi da kansa yake wargaza gidansa. Da ka nuna wani soyayya, ka nuna wani kiyayya, wannan da ka nuna masa kiyayya din sai kaga ya shiga wata hanya daban. Sannan mata gare ka, dama Allah ya sa sharadi kakka ƙara aure sai zaka iya musu adalci. In khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, Allah ya ce ku yi ƙwaya ɗaya. Domin duk wanda ya auri mata biyu ko uku ko huɗu yake zaluntan wasu, zai tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya baya aiki. To in ka ga mutum nan ya riɓe nan da kyau, in kai ka sha kenan, to kasancewa mata yake da su ya cuci wasu. Shi sa Allah ya ce fala tamilu kullal maili fatazaruha kal mu'allaqa. Kada ku karkata dukkan karkata, ku bar ɗayar kamar ratayayya. Ita ba mai miji ba balle ta je ta san mijinta yana nan, ita ba sakakkiya ba balle ta ta idda ta aure. An rabe ta a gida ana mata azaba kuma. Saboda haka wannan ma adalci ne. Saboda haka duk wanda aka ba shugabanci ya duba ya ga su waye ƙarƙashin sa, ya kyautata musu. Kun ji ɗaya kenan. Sai ya ce imamun adilun wa shabun nasha fi ibadatillah, da matashin da ya taso cikin bin Allah. Ba abin da yafi daɗi irin tun da ka taso a rayuwarka aikin Allah kake haka tsufa, ba abin da yafi wannan daɗi. A kanka cikin harkar Allah, kada mutum ya damu. Duk wata harka ta musulunci in aka ce ka shiga, shiga, domin baka san inda aljannan take ba. Akwai wata tsohuwa baka ƴar Afirka, ba wanda ya damu da ita, ko sunanta ba sani ba. Sai ta ga to ni me zan yi in samu daraja a wajen Allah? Sai ta sai tsintsiya, sai ta zama mai sharan masallacin Annabi. Kullun da sassafe sai ta zo ta share masallacin Annabi, sai tafiyarta. Ashe Annabi yana lura da ita. Sai ran ya ga bai ganta ba, sai ce ina matan nan mai share masallaci? Ba a ma santa ba. Wani ce wace wata ba ito bakan nan? Eh to eh ta an ce ba ta da lafiya. Sai Annabi ya ce to in ta mutu, in har ta mutu, kada a yi mata sallah, a gaya min, ni zan mata sallah. So da aka sai ta mutu da rana, lokacin Annabi yana kailula. Sai sahabbai suka ce to dan wannan mata a tashi Annabi ko mu je mu mata sallah mu binne ta. Suka je suka yi mata sallah suka binne ta. Sai Annabi ya ce me ya faru ga matan na? Aka ce ai ta rasu lokacin kana bacci. Ya ce ba na ce muku ka ai mata sallah ba sai an gaya min ni zan yi? Yace ina kabarin yake? Aka ce ku je ku kai ni makabarta ku nuna min kabarin, sai na yi masa sallah. Aka je aka nuna wa Annabi kabarin, ya sahabbai suka yi layi, Allahu akbar, ya mata sallah. Yace wannan sallar da zan mata haske Allah zai saka mata a cikin kabarin. Saboda in kana sharan masallaci ko kana kwamitin masallaci, kakka damu, duk wani aiki da aka ce na alheri ne a sa ka kai ma kai. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Akwai wani ana kiransa Abdullahi al-Mujmir. Mujmir daga jamru ne, jamru yana nufin garwashi. Shi sana'arsa shekararsa 60 yana haka. Kullum sai ya ɗauko garwashi da turaren wuta ya zagaye masallacin Annabi don ya ƙanshi. Abin da ya dinga kenan shekara 60. Shine aka sa malamin hadisi ne, aka sa masa Abdullahi al-Mujmir. Saboda ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amara Rasulullah bi bina'il masajid fi duri wa an tutayyaba wa tunazzafa. Kowace unguwa Annabi ya ce ku je ku gina masallaci, amma a dinga tsaftace shi kuma a dinga sa masa turare. To shi sai mai da sana'a sa sawa masallaci turare. Waccan kuma ta mai da shi mai shara. Kowanne sai gashi Allah ya ɗaukaka shi. To kun ga ashe la ta haƙiranna min al-ma'ruf shay'an. To ka taso cikin aikin alheri, duk sanda ake rabon aikin alheri a jika a ciki. Abin da yasa Annabi ya ware matasa, saboda matasa sun fi abubuwa masu jan hankali. Duk masu kaɗe-kaɗen nan matasa suke nema, masu rairayen nan matasa suke nema, masu sharholiyan nan matasa suke nema, masu sai da ƙwaya matasa suke nema. Duk wani abubuwa na san rai na son zuciya matasan mu ake hari da shi. To da an san matasa su ne a tsakiya, yara na ƙasa, iyayenmu kakanni da dattijai suna sama. Su dattijai sun wuce, su manya ne, ƙwaƙwalwarsu ta ga abubuwa da dama, su ake neman shawararsu akan yadda za a gudanar da abubuwa. Su kuma yara suna ƙasa ƙanana ba su wayo ba. Matasan nan komai da matasa ake. Matasan nan 'yan sanda, sojoji, custom, immigration, duk wani abu na kirki da na tsiya zaka ga matasa suke yi. Wata ran na kai ziyara wani kurkuku na wa'azi, da na ga ƙa'imar wato sunayen wanda suke kurkukun sama da mutum 500 da wani abu, sai muka ga a shekarunsu gaba ɗayansu mafi yawa matasa ne, shekara 40 zuwa ƙasa.
Duk su ne a kurkukun. Wanda ya kamata a ce duk suna makaranta, suna asibiti, su ne likitoci, su ne injiniyoyi, su ne kaza, su ne kaza, duk suna da ɗaure. To da suke da halin yin laifin, su suke da ƙarfin yin laifin. To shi yasa Annabi ya ce duk matashin da ya taso bai yi shaye-shaye ba, bai shiga harkar sace-sace ba, sata ko kisan kai ko fitina, ya tsaya akan addini, sallah, yana girmama iyayensa, yana neman arzikinsa, yana har ya ce a haka, saboda wannan marhalar tana da gargada. Shi yasa manzo Allah ya ma'ashara shabab manista, ya ce ya ku dandazan matasa, fa innahu aghaddu lil basari, fa man lam yastadi fa alayhi bi. To kun ga wannan marhalar tana da hatsari. Abokanka za a yi ta sukanka, Ustaz a ango, wai ana ga kai baka waye ba, ana duniyanci baka yi, ana iskanci baka yi, ana fitsara baka yi. To sai ka zama abin tsokana, sai ka kai ma ka fara tunanin to komai dai wai abubuwan nan dai zan dan taba ne ni ma. Ka gani? Ga wani a gefe yana zuƙar wiwi, wani yana zuƙar sigari yana busawa, wani yana kaza yana kaza, sai ka ga unguwarku kai kaɗai ka fita zakka. To in ba sa'a ka ci ba, in ka ga ba ku da yawa, sai ka ga mutum ya fara ɗan caccanzawa, ya fara ɗan makara a sallar asuba da sallar isha da waye, sai ka ga ya bi yarima shi ma ya sha kiɗa. To saboda haka shi yasa matashi Annabi ya ce zaka shiga inuwa al'arshi, amma duk waɗancan abubuwan ka ƙoƙari ka danna zuciyarka kada ka bi su. Sannan na uku ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa ta rataye da masallaci. Masallacin nan da kuke gani, duk unguwar da take da masallaci za ku ga tarbiyyar unguwar ma ta canza. A zo a yi sallah biyar a jam'i, ai an gama cin nasara. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Ka zo da 'ya'yanka ku yi sallah, mata suna jiyo sallah ko su zo su ma akwai gurin su su yi sallah. In ana ta sallah, ana ta sallah, sai ga unguwa tana gyaruwa. Daga sallan nan ne mutum zai fara tunani, saboda sallah tana koya mutum abu huɗu. Na farko, tana alakanta ka ga Allah kai tsaye, wasu judu wa qatare. Na biyu, tana koya mutum sanin mahimmancin lokaci. Inna salata kana ala mu'mina kitaban mawquta. Na uku, tana cirewa mutum san alfasha da san laifi, domin laifi daga sau ake farawa. Da kaji kana son laifi, to ka ɗau mataki ɗaya. Daga so sai me? Sai aikatawa. Daga aikatawa sai maimaitawa, daga maimaitawa sai sabawa, daga sabawa sai rashin fasawa. Shikenan kuma sai ka ga mutum sai dai halaka. Yasa wani in ya nuku, ya nuku a cikin sabo, ya nuku a cikin sabo, sai kaga shi ma ya zama saban, shi akan kansa shine saban. Domin zaka ga yana sha'awar saban, yana gayyato masu saban, yana ma so a yada saban. To kuma in mutum ya kai wannan marhalar, sai kuma dai a sako masa da kwaron kwatsata kwaron kwatsi. To wannan shine na uku. Sai ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Da mutane guda biyu da suka soyayya saboda Allah, suka haɗu dan Allah, suka girmama juna. Ainal mutahabbina fiyya al-yawma uzillukum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Allah zai sa ai shela, ina waɗanda suka yi soyayya dan Allah, da wane da wane ku taso, da wane da wane ku taso. Me soyayya dan Allah? Ba kuɗinka nake so ba, ba kuɗina kake so ba, girmama ni kake, girmama ka nake, ka taimake ni in taimake ka, ka tambaye ni in tambaye ka, in san halin da kake ciki in baka shawara, in za ka yi kuskure in gyara maka, in zan yi kuskure ka gyara. Shine soyayya dan Allah. Sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani wa yadhkuruni idza ma gibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Yan uwan ta abu huɗu ne. Man yazudu sharra anni, in za a zagi mutum ka hana. Yanzu an fita yaƙin Taboka, wani sahabi bai zo ba, sai manzo Allah ya ce ina Ka'ab bin Malik? Kawai sai wani ya ce habasahu burdahu wan nazaru fi idfaihi. Ai ya Rasulullah, wannan yayi kuɗi, yanzu rena mutane yake. In ba ka ga yadda yake tafiya fa, yana wani kallon kafaɗarsa guda biyu fa. Sai wani sahabi ya tashi ya ce bi isa ma qulta, wallahi ya Rasulullah ma alimna alaihi illa khairan. To haka ake abota. Yace tir da abin da wannan ya faɗa, wallahi ya Rasulullah ba mu san komai da shi ba sai alheri. To shine aboki. Man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani, in yaga wani yana kina ba dalili, shi ma sai ya ki shi. Wa yadhkuruni idza ma gibta anhu, in ya zo zai tambaya a masallaci, ya ban ga wani ba, ai nan muke sallah da shi, ina jin bai da lafiya, ku tashi mu je mu tambaya. Da an ji shine wannan masallaci society yake gyarawa, wanda bai zo ba ga sawunsa, sai a je gida a bincika, ai baya jin daɗi, to watakila ba kuɗin magani, to dan haɗa wani abu a kai masa da iyalansa.
Wataƙila abubuwa ne suka yi zafi, wataƙila an kore shi wajen aiki, wataƙila kaza, wataƙila ma kai wani abin duniya dame shi ya fushi ma ya bar sallar. Mu kai ziyara kun cicciɓo shi, wallahi sai ai asararsa. Ya ce me ya faru ne? Abubuwa ne suka rikice. Wallahi abubuwa haka suke rikicewa kowa, ba komai, zo mu je sallah, an yi sallah a roƙi Allah ya warware. Sai kaga an jawo shi an tafi da shi. Saboda haka wannan sallah tana haifar da wannan, ta nuna maka mahimmancin lokaci, ta sa ƴan uwantaka tsakanin juna, sannan kuma ta hana laifi, sannan kuma ta haɗa kan mutanen unguwa su dinga aikin alheri tare. Saboda haka shi yasa yake cewa qalbuhu mu'allaqun bil masajidi. Mu'allaqun ba wai ka zo ka zauna a masallacin ba, a'a, zuciyarka tana masallacin. Da an kira sallah, kamfani ne, sana'a ce, kamfen ake, kana kan duro, an ce sai wance wance, an ce eh, kan ce Allah ko ya ce to a dakata jama'a, bari mu je mu sallah mu dawo. Sai ka sako daga duro ka tafi masallaci. Ka shiga ofis ka fara ka ce Allahu akbar, Allah ka ce a to shikenan mun tashi, za a rufe faɗin nan, mu je mu sallah mu dawo, ko ya je sallah. Kai haka an ce wani mutum daraja samu a wajen Allah, sana'a yake ta kira. Idan ya daga guduma ji an ce Allahu akbar, to ta ba yake sauke ta. Ita saboda in na buga ta yanzu ban yadda Allahu akbar din ba kenan, guduma ta ce akbar, sai ajiye ta ya tafi sallah. To kun ji yadda ake yi, shine qalbuhu mu'allaqun sajid. Riga liman zuwa yanzu akwai tabi 40 bai ga kowa ba sai ta liman. Ma'ana yana sahun farko ya samun kabbara harama shekara 40 bai ga ƙiya kowa ba sai ta liman. Ma'ana bai taɓa makara ya tsaya a baya ba balle ya ga ƙiya ka, sai dai kai ka ga ƙiyarsa. Ba'in a jam'i bata kuce Allah za a rubuta masa kuɓuta daga abu biyu masu bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nari. Kwana a salloli biyar kullum ya zama kowace kabbara ma kana masallaci ake yi, to ga abin da zaka samu. Wa rajul sabi jamalin fa qala inni akhafu Allah. Da mai hatsarin gaske ta ja shi zuwa ga mata ina tsoron Allah, ma'ana baya alfasha ko da kuwa ga mafi kyawun mace ce a inda ba mai ganin sa kuma. Haka in namijin ne in mace ce. Sai ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da mutumin saboda tsaba alheri da kyauta, in yayi maka da hannun dama hagu bata sani ba, ma'ana ba zai baka abu ya gaya wa wani ba. An ce akwai wani sai ya shiga buzu da daddare, sai ya je ya kwankwasa ma gida, an kai sallama sai ya danka ma ya ce shiga gida kulle, kuma makocinka ne baka sani ba. Sai da safe ka zo kana wallahi Alhaji jiya wani ya sallama ya ban kuɗi, a taya ni godiya, mu yi wa Allah ya ce ai masa addu'a, shi ba a san ma waye ba, ashe shi ne ya baka. Akwai mutumin da ya ɗauki kuɗi ya shiga buzu ya fita da daddare ya je ya ba da kuɗin, sai da safe aka ce a jiya wani mai kuɗi ya ba karuwa kuɗi. Karuwa aka ba ka, amma wannan mutsiyaci ya ba karuwa kuɗi. Sai da daddare ce Allah ka san abin da na nufi ne niyan ɓoyewa, kuma kaga karuwa ce ta karɓa. Sai ce gobe zan sake yi, ya sake dintsar kuɗi, yana fita kuma sai ba ɓarawo. Sai ga ɓarawo da kuɗi yana jama'a fa ban yi sata ba, kowa duba kuɗinsa wallahi ba na aka ce ah, ka ji wani mahaukaci, shi kuma shi ne bai sani ba, bai a san shi ba ne, ya ba wa ɓarawo kuɗi. Sai ce Allah ka san abin da na yi nufi Allah, kuma kuɗi na faɗa hannun ɓarawo Allah, kai ka ce a ɓoye kuma na ɓoye ka kawo turan ɓarawo. Shikenan ya fita na uku, yana fita na uku kuma sai je ba wanda ya fi shi kuɗi. Shi kansa mai kuɗi ya mamaki, kaga wani ya danka mun kuɗi ma bai tsaya ji kuma ba ya gudu, ni kuma na fi shi kuɗi. Da ya kwanta bacci sai ya mafarki, sai aka ce masa a mafarkin duka abin nan da kai guda uku Allah ya karɓa. Ita wannan karuwar dama talauci ne da musifa ya jefa ta karuwanci, to Allah ya gyara zuciyarta yanzu ta kama sana'a da kuɗin. Shi wannan ɓarawon shi ma bala'i ya sa ya shiga sata, yanzu kuɗinka ya gyara shi, yanzu ya kama sana'a yana nan yana juyawa. Shi ko mai kuɗin nan marowaci ne, ba zai iya ɗaukan kuɗi ya bayar ba, shi ma baya iya ci. Dama kuɗi ko ka kashe su ko su kashe ka ko a mutu tare. Ice wannan kuɗin da ka bashi yanzu ya canza aƙidarsa, ya ga ashe ana iya ba da kuɗi mai yawa haka ga wani ma, yanzu yana nan alheri yake ta yi. Yace to kaji dalilin da yasa aka ce ya ɓoye ta dama bata san me hagu ta ba, hagu bata san me Dama ta bayar ba saboda tsaba ɓoye sadaka. Wani mutum da haka Allah yake ƙememe ake wa mutane sun yi ƙememe. Kawai sai aka ga hadari ya taho, sai ya je ya ruwa a gona ɗaya, duk garin kuma ba a yi ruwa ba. Kaga hadari kana ganin kamar ka ce tsaya a nan, tsaya a nan, daga ya wuce iya shatin gona wani shesha a yi ruwa sai ya wuce kuma. Sai kuma wata shekarar sai jama'a suka yi dandazo suka samu mai gonar, wa me ya faru ne? Kai kadai ake wa ruwa a garin nan, kuma na ji a cikin hadarin ana cewa akai gonar wani, har sunanka na ji a cikin hadarin. Yace to ni wallahi abin da nake yi shine uku nake kasa duk abin da na samu a gonan nan. Kaso ɗayan ci da iyalina, kaso ɗayan aje shi a matsayin iri, kaso ɗayan raba talakawa. To shine ina ga shine dalilin da yasa Allah ya duba niyyata, shi ma yake min ruwa ni kadai. Saka kuma kuna so a yi muku ruwa sai ku yi haka. Kaga yanzu Allah ya rufe asiri, da mai yin da baya yin duk ana musu ruwa tare. Wani mutum yana ba jama'a bashi, sai ran ya kwanta rashin lafiya, shi baya baka kuɗi, in ka zo neman kuɗi sai ce a'a, zan dai baka bashi, in ka gama ka damun da shi, ni bana taimako sai bashi. Bashi kan babu ruwa, karɓi kai buƙatar ka, in ka gama ka damun da kuɗi na. Iya aikin da yake kenan. Sai da ya kwanta rashin lafiya sai ya tara yaransa, ya ce ban ji zan tashi daga rashin lafiyar nan ba, ni ko ban san wani aikin alherin da nake a duniyar nan ba in ba da bashin nan a damun da shi ba. Don haka ku bi duk wanda nake bi bashi ku ce an yafe masa. Ni ma mai yiwa Allah ya dubi ni ma na yafe wa bayinsa, ni ma yafe mun. To da haka aka kewaya, ga ka san da kaga yaron mai bin ka bashi, sai ga mutum ya fara kansa ƙasa. A alhaji yana lafiya? Wallahi ai jiya na so mu haɗu wallahi, kuma jiyan ka san bashi sai ya sa ka ƙarya. Shi yasa da annabi ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wa a'udhu bika min al-ajz wal kasali wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhli wa a'udhu bika min ghalibati ad-dayn wa qahri ar-rijali. Addu'a annabi kenan, abu takwas yake neman tsari. Sai Aisha ta ce ya Rasulullah, na ga kana yawan neman tsari da bashi, wai me bashi ne? Yace na Aisha, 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 duk mutumin da ya ci bashi sai bashi ya koya masa ƙarya da saba alƙawari. Domin ba za ka gamu da mai bin bashin ka gaya maka gaskiya, ka ce wallahi jiya na so mu haɗu, to kuma dai wallahi abubuwan akwai wasu kuɗi suna nan sun taho iris ya rage su ƙaraso, to a cikin su nake so dan gutsuran ma wani abu, kuma ba yi hakan ba, ba abin da aka yi haka. To shi yasa ya ce bashi yana da matsala. Akwai wani sahabi yana bin wani bashi, kullum sai ya siyo ayaba da lemo sai ya kai gidansa. Shi kuma sahabin sai yake rubutawa, sai ya tambayi wannan lemon zai nawa, sai ya rubuta. Shi kuma yana yi ne don a saurara masa. Sai ran nan yayi sallama zai kawo lemo, sai ya fito ya ce to tsaya haka, na cinye iya kuɗi na da lemon da kake kawo min, domin a cikin kuɗi na nake ƙirga shi. Shi yasa an ka duba cikin Ashmawi, cikin waɗanda aka ce kasu je sallar juma'a an yafe musu, akwai wanda ake bin sa bashi. Dan wani ya neme ka ya rasa sai ce to dole zai zo juma'a, bari tsaya bakin ƙofar nan. Allah ta ka ko malamai suka ce to kai zaman ka a gida kai azhar. Na ƙarshe ya ce wa rajulun zakara Allah ta'ala khaliyan fa fadat ainahu. Mutum ne ya koma gefe yayi tunanin lahira da gamuwar Allah da laifinsa da sabansa da nauyin da ke kansa da wahalhalu, kawai sai hawaye ya zubo masa. Kawai tuna gamuwa da Allah sai ya hawaye, to shi ma zai shiga inuwa al'arshi. To wannan a taƙaice su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za su shiga inuwa al'arshi. Fatan mu a ƙarshe za mu yi tawassali da sunayen Allah. Allah in muna ciki ka ƙara shigar da mu, in ba ma ciki Allah ka sa muna ciki. Muna fata muna tawassali gare ka da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan makoma, ka sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa la hawla wa la quwwata illa billahi aliyil azim.
To sai ayi.
Tambaya sai su.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, Allahu akbar. Allah ya saka da alheri.
Sannan sai ayi tambaya.
Za a kira sallah kamar yadda liman ya ce, bayan an kira sallah sannan sai a ba da dama ga masu tambayoyi, sai malam ya amsa tambaya. Bismillah.
Wa alaikum assalam.
To kafin ka yi tambaya, Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya saka wa malam da alheri. Mun amfana matuƙa ƙwarai da gaske. Malam Alhassan Sa'id Jos, wata rana a Rano, malam ya gama karatu ya hau kan mimbari, sai yake cewa, "Kai Allah, mun yi maka godiya da ka azurta mu da irin wannan bajimin malami." Na tambayi malam in ba shi dama domin wato nuna masu tambaya, sai ce a'a, in nuna masu tambayar, amma mu fara daga dama, mu nuna wani a nan, wani a nan, wani a nan. Sabila haka, bakin gwargwadon abin da lokaci ya bamu. Ga wani bawan Allah da ya fara daga hannu can. Akramakallah, bismillah.
Akan kallon, assalamu alaikum. Sunana Haruna Ma'azu Abubakar mai anguwa. A tambaya ta, tunda wannan wuri ne na haska sunna, kuma duk abin da muke nema mu sani muna so ne mu koyi da sunna. To, akwai wani gaba a matsayina na mai anguwa. Idan talaka ya samu ƙaruwar haihuwa na suna, ya je ga malaman sunna, sai su ce mishi taron sunan nan bid'a ne. To amma idan mai kuɗi ya kira ma masu unguwanni da sauran malaman sunna, sai in ga mun tara gidan sunan nan, mun ɗibi girki kuma an mana sallama mai kyau.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. A mai unguwa, magana ka ta yi kyau. In za a yi gaskiya, a yi gaskiya guda ɗaya. Eh, abin da ɗa yake buƙata in ya zo duniya abu biyar ne. Na farko, idan an haife shi, a yi ƙoƙari, duk da hadisan akwai maganganun malamai a kai, a yi masa kiran sallah da iƙama. Wasu malaman sun ce hadisin iƙama ɗin ya inganta, wasu sun ce a na kiran sallah ne ya inganta, wasu sun ce duka biyun sun inganta, wasu suka ce duka biyun su inganta ba. Almuhimmu dai ya fara jin kalmar shahada a cikin kunnensa. Na biyu, a zaɓo masa kyakkyawan suna, domin mummunan suna yakan bi mutum kuma ya masa illa. Shi yasa da ka zo da sunan annabi ya ga ba shi da kyau, sai ya gyara ma. Na uku, in ya kai kwana 7 a yanka masa rago, sannan a yi masa aski gwargwadon nauyin sumar, a auna shi da kuɗi a bayar. Waɗannan su ne abubuwan da yaro yake buƙata idan aka haife shi. Bayyanar da suna shine Bahaushe yake kira suna, saboda al'adar Bahaushe duk abin da za a yi sai an yi taro ko sai an yi biki. To bayyanar da sunan, sai a ɓoye sunan a yi tarowarsa, har sai tukuna an zo wannan rana da maroƙa da alewa da goro da abubuwa da dabino. Saboda haka sai limai ce sammaituhu bi fulanin, sai su kuma maroƙa su ɗauka an sa masara suna kaza, suna kaza. To wannan abun ba shi da asali a cikin addinin Musulunci. Amma bayyana sunan ga jama'a, wannan yana da asali, domin lokacin da aka haifi Ibrahim Mu'azzam, ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an yi sallah sai manzon Allah ya ce, "Jiya an haifa min ɗa, na sa masa Ibrahim." Saboda haka annabi ne ya bayyana sunan da kansa. Shi uba ne in an yi sallah zai tashi ya ce wa jama'a, "An haifa min ɗa, na sa masa wane," sai jama'a su ce kuma Allah ya masa albarka. Iya abin da ake buƙata kenan. Ba sai an kira wani ba, shi wanda aka wa haihuwan domin ya sanar da jama'a an masa haihuwa, jama'a su yi masa addu'a Allah ya masa albarka. Wannan shine suna a Musulunci. So da haka sai mai unguwa yake cewa to taron da ake yi ɗin nan, in talaka ne sai a ƙi zuwa, in mai kuɗi ne kuma ba a zuwa shi a yi masa wa'azi a ce to har naka ma mai kuɗi babu kyau. To wannan kuskure ne. Malaman da suke haka in sun ji sai su gyara, domin ba daidai ba ne ka hana talaka yin bid'a kuma ka je bid'ar mai kuɗi ko mai hali. Ko ba haka ba ne? Saboda haka wannan abin da mai unguwa ya faɗa gaskiya ne. In akwai masu yin haka to ya kamata su gyara. In za a yi, a yi gaba ɗaya. In za a bari, a bari gaba ɗaya. Na'am.
Wanne ka nuna? Ga wanda ya nuna can. Ka san shine mai nuna. Na'am.
Abubuwa biyu da za su da mutum idan ya yi kwana 40 jere yana samun kamar haram. Assalamu alaikum.
Bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nari. Ina jin baka ji ba. Zai kuɓuta daga munafunci, zai kuɓuta daga wuta. Saiwa. Ga mai nuna nan fa. Ka san daga nuna nunawan ma aiki ne. Na'am. Na'am.
Na kasance ina sana'a, sai na taɓa shiga wani hali da aiki suka kwashe, sai wani ya zai taimaka mu, sai ya taimaka mu ya ci gaba da jari domin na farfaɗo. Shi kuma yana zuwa ya ce dan ana mai kuɗi irin 20,000 kaza, amma shi sai je na sayan kayan, ni kuma sai da zan ba shi na jin tsoro, kuma ya je zai sayan kayan sata sai da wasu kuɗin wa gobe ya ga ake, amma kuma ina ba shi ina jin tsoro kullum.
Wato kai abin da kake cewa ya taɓa maka alheri wanda baka manta ba, shi kuma sai yake amfani da alherin da ya taɓa maka, tunda jarinka ya karye, ya taɓa baka kuɗi, ka tashi jarinka, shi kuma sai yake zuwa yake karɓar kuɗi a hannunka, wanda kai kuma kike kuɗin nan da yake karɓa yana aiwatar da su ta hanyar da ya saba wa Allah. To sai ka kira shi ka ce gaskiya na ji daɗin taimakon da kai min, kuma ni ma iya rayuwata in Allah hore mun zan taimaka ma, amma banda hanyar saɓan Allah. Ka gyara sana'a ka zan ci gaba da baka abin nan, amma in wannan abin zaka ci gaba da yi har ga Allah ba zan ci gaba da taimakon ka ba. Ka fito ka gaya masa wannan gaskiya, ka ji ko? Ka san ita faɗar gaskiya jarumta ce. To ka samu wannan ƙarfin a zuciyarka ka gaya masa haka. Na'am. Na baya baka ganin su. Ku yi haƙuri, na baya baya hango ku saboda haske. Na'am.
Mukan yi tafiya mu shiga mota tun kafin sallar magariba, wani zubin lokaci zai mana zuwa sallar asuba wa magariba wa isha ba. Wannan kan sai ya kasance na yi tafiya, sai na ga bayan sun tsaya mu shago sun yi alwala, ana tashi sun shiga mota sun tada iƙama sun yi sallah ta magariba isha. Shin ya sallar su take? Ana iya yin haka ko akwai gyara?
Abin da suka yi daidai ne. Don malamai sun yi fatawa jirgin ƙasan da baya tsayawa, da motar da bata tsayawa, da kuma jirgin sama dama shi baya tsayawa. Idan kaga lokacin sallah zai fita, to kai sallar haka daga zaune, domin shine abu zaka iya. Da haka abin da kaga sun yi ɗin nan shine daidai, kai abin da kake shine kuskure. In dai kaga lokacin sallah zai fita, mota bata tsaya ba, to daga inda kake zaune kai sallar daga nan. Saura mutum da ya yi dama ko? Na ƙarshe ne? Na ƙarshe ne wancan. Na'am. Na'am.
Game da shugabanci da wanda yake shugabanci. To kamar mu matasa da ba mu da mata, kuma mu ba masu aure ba ne. To ko mu akwai wanda aka muke shugabanci?
Eh, kanka kake wa shugabanci. Saboda haka kada ka sarrafa hannu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.
To Allahu akbar. Masu tambaya su yi haƙuri saboda dokan masu mashin.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara muka haɗu a wannan sabon masallaci kuma a wannan rana ta Juma'a. Muna fata duk alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Duk wani kariya da tsari da Allah yake ba bayinsa a cikin wannan rana, Allah ya sa muna ciki. Hakika mu musulmi mun yi sa'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa muna cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma da ya sanya manzanmu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan babbar daraja ce, domin da a cikin al'umman da Allah ta'ala ya halitta na mutane, babu wata al'umma da ta kai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama girma da daraja. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Allah ya ce kun kasance ku ne mafi alkhairi da aka yi, wato aka fitar da ku don amfanin mutane. Sai Allah ya faɗi siffofi guda uku na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, kuma kun yi imani da Allah. Haka a cikin manzannin Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine yafi kowanne girma, yafi kowanne daraja. Manzanmu yafi kowanne manzo girma, littafinmu yafi kowanne littafi girma, al'ummarmu ta fi kowace al'umma girma. Ya kamata mu yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan daraja. Wannan godiya za mu yi ta ne ta ɓangarori guda uku. A zuciyarmu mu nuna Allah muna godiya, mun gamsu. Sannan da bakinmu ma maganganunmu su zama akwai godiya a ciki. Sannan ayyukanmu ma su nuna mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan ni'ima da ya mana na kasancewa mu cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ta abubuwan da suke kanmu na aiki da za mu nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala mun gode, abubuwa ne guda biyar. Na farko, imaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya yi ƙarfi, kamar yadda Malami Akhdar yake gaya mana: awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farkon abin da ya hau kan wanda yake ya balaga to shine ya inganta imaninsa. Malamai sun yi bayani cewa imanin nan yana da rassa guda biyar. Dole ne imani yana da ɓangarori guda biyar. Ɓangare na farko shine imani a zuciya, ma'ana mu kudire duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu mu kudire a zuciyarmu. An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Shine amanar rasulu da muke karantawa, wanda wannan aya guda biyu ta ƙarshen suratul Baqara, lokacin da za a saukar da ita, sai da mala'ika dubunnai suka yi mata rakiya. Shi sa manzo Allah ya ce duk mutumin da ya karanta ta da daddare, to ta ishe shi ko bai komai ba a wannan daren, wajen kariya da tsari da kuma qiyamul layli. Ko baka qiyamul layli ba, in ka karanta amanar rasulu, duk abin da ake buƙata a wannan daren ka sauke shi. To me wannan aya guda biyu take nunawa? Amanar rasulu bima unzila ilaihi, manzo yayi imani da duk abin da aka saukan masa, min rabbihi, daga wajen Allah. Wal mu'minuna, mu'minai ma sun yi imani da duk abin da aka saukan musu daga wajen Allah.
Wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Kun ga ashe ta zo da rukunan imanin nan da muke cewa su ne mutum ya yadda, ya gamsu, ya karɓa, ya ikirari cewa Allah subhanahu wata'ala akwai shi, shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, shi kaɗai ya cancanci bauta. Saka laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Saboda wannan shine rukunan imani waɗanda su ne abu na farko da ya kamata mutum ya yi ya sa a ransa. Sannan imanin nan aiki ne, aikatawa ne. Mutum ya tashi ya aikata imani da gabansa, kuma ya faɗi imani da bakinsa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ayyukan da muke yi cikin imani. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani yana da yanki yanki, mataki mataki, har guda 70 da yan kai. A alaha qawlu la ilaha illallah, kun ga faɗa ne da baki. Sai ce wa adnaha imaqatul aza an tariqi, ka ɗauke abin da zai cuci mutane daga kan hanya, shi ma imani ne. Wannan aiki ne kai, amma yana cikin imani. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yana cikin imani. Ka soma dan uwanka irin abin da kake soma kanka na alkhairi, shi ma yana cikin imani. Mafi yawa yanzu ma wani ma bai san ma me ya kamata ya so wa kansa ba, balle ya so wa dan uwansa. Kuma yana daga cikin imaninka ka zama kana so wa kowa abin da kake so wa kanka na alkhairi. Kaga wannan ya kora hassada, ya kora keta, ya kora mugunta, ya kore duk wani mummunan abu da zaka tinkari dan uwanka da shi. Shi yasa marhalar yan uwantaka a cikin musulunci matakai ne guda uku. Matakin farko abin da ake kira salamatu sadari. Menene salamatu sadari? Kowa ya wanke zuciyarsa da kirjinsa, ba shi da wata mummunan manufa tsakaninsa da ɗan uwansa. Baya masa hasada, baya masa keta, baya masa mugunta, baya masa sharri, baya masa mummunan gani. Zuciyarsa ta zama lafiya lau, a wanke take. To wallahi da za mu kai wannan matakin da shine matakin farko fa, ba shine na tsakiya ba, ba shine na ƙarshe ba. To da musulmi za mu kai wannan matakin na farko, ya zama duk bala'inmu ba kanmu muke afkowa shi ba, duk bala'inmu da musifanmu da tashi hankalinmu ba a kanmu muke yi ba, to da mun kai mun wuce inda muke a yanzu. Mafi yawa duk wanda zai mugunta dan uwansa yake wa. In ka ji wata maikon ashariya, dan uwanka zaka makawa. In mutum ya daga makami, dan uwansa zai jifawa. In ya faɗi mummunar kalma ga dan uwansa ne, in ya ci kuɗi na dan uwansa ne, in ya ci amana ta dan uwansa ne, in ya yi ƙarya dan uwansa yawa, in ya saba alƙawari dan uwansa ya sabawa. Waɗannan abubuwan su suke ruguje al'umma komai nisan da ta yi ta faɗo ƙasa. Ko mutane ba za Allah ba zai so su ba sai idan akwai soyayya da girmama juna a tsakaninsu. Saboda haka ne wata rana ana cikin masallaci kamar yadda muke ɗin nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah hango wani mutum yana tahowa masallaci, sai ya ce sahabbai ga dan aljanna can zai shigo. Dan aljanna fa, ka san Annabi ya ce ma dan aljanna an gama. Saboda haka sai sahabbai suka yi mamaki, wannan waye haka dan aljanna? Sai kowa daga kai yana kallon dan aljanna. Dan aljanna ya shigo, ya yi sallama da takalmansa a hannu, ya yi alwala, gemunsa ya jike har yana ɗigar da ruwa. Ya yi nafila, ya zo ya zauna shi ma a makaranta. Sai ido ya koma kansa, mai son ya san shi, mai son ya ga wane ne, mai son ya san wani aiki yake yi. Domin ya kamata su ma duk wanda suke zaune a ce musu ‘yan aljanna. Amma me yasa aka ce ma wani ɗan aljanna, ragowar wanda suke zaune ba a ce musu ‘yan aljanna ba? To sai kowa dai ya dake dai ya basar, aka tashi daga majalisi. Gobe ma mutumin da ya sake makara ya zo daga baya, sai Annabi ya sake cewa ga ɗan aljanna nan zai shigo. Sai sahabbai suka ga abun kuma fa ya fara yawa, shi ɗin ne dai ɗan aljannan ko wani ne daban? Suka duba fuska suka ga shi ne dai na jiyan nan aka ce yau ɗan aljanna ne ya ƙara shigowa. Aka bi shi da kallo. To daga nan kaga kowa yana son ya abota da shi, dan akalla saboda abu biyu. Na farko, kayi abota da ɗan aljanna.
Na biyu, ka san aikin da yake ya samu wannan wato award ɗin, kai ma ka samu irinsa. Shikenan dai aka bari gobe ma kwana na uku kenan, sai mutumin na ya sake tahowa, sai annabi ya ce ga ɗan aljanna nan ya dawo. Sai sahabbai suka kai wannan lamarin fa kuma akwai ya kamata a bincika a ga waye wannan ne. To akwai wani sahabi shi ko mai tsananin ibada, ana kiransa Abdullahi bin Amr bin al-As. Shi saboda tsananin ibada amarya aka yi masa ma bai shiga ɗakin ta ba. Tunda amarya ta tare aka yi sati guda bata ga ango ya shigo ba, sai ta tashi ta bi shi, sai ta tarar da shi yana sallah. Sallah yake yi, ta zauna ta yi kwalliya, ta zauna tana jira ya gama sallah. Bai gama sallah ba dai sai da aka kira as-salatu. Gobe ma da safe ta zo ice azumi yake, da daddare zo sallah yake, da safe azumi, da daddare sallah. Sai ta haƙura sai zamanta a haka. Sai babansa Amr bin al-As ya ji labari cewa faɗansa tunda aka masa amarya fa bai saurare ta ba. To da haka sai ya zo ya same ta, ya ce yaya me yake faruwa? Ta ce ai ɗanka tun da na zo bai saurare ni ba. Me yake yi? Sallah da daddare, azumi da safe. Kaga ba lokacin ta kenan. To da haka sai ya tafi ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji ɗana tun da na masa aure baya sauraron amaryar, kullun azumi yake, kullun kuma da daddare sallah yake. Sai manzo Allah ya sa aka kirawo shi, ya ce me ya faru? Yace ai ni ya Rasulullah kullun sallah nake, kullun kuma azumi nake. Annabi ya ce a'a, wannan ba daidai ba ne, kullun kai sallah kullun kai azumi a'a. Yace kai azumi irin na Annabi Dauda mana, kai yau ka sha gobe, kai yau ka sha gobe. Da farko ce masa ka dinga azumin kwana uku duk wata, kai azumin kwana uku, 13, 14, 15. Ita aya mun kaɗan. Ita to an kai ukun nan ayi 30 Allah zai baka. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Idan kai azumin 13, 14, 15, kowane azumi ɗaya Allah zai ninka maka shi 10, ka dai samu 30 ɗin da kake so. Ita a shi ya masa kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai azumin kwana ɗaya ka sha kwana biyu. Yace ya masa kaɗan. Yace to kai azumi yau ka sha gobe, shine irin azumin da Annabi Dauda yake yi. Yace ya masa kaɗan. Yace a ba sama da haka. Kai azumi yau ka sha gobe, kai azumi yau ka sha gobe, duk wata ka yi azumin kwana 15, ka sha ruwa kwana 15, ai yayi daidai haka. Ahabbu siyamu ila Allah kenan, siyamu Daud. Yace to mu zo maganar sallar dare kuma. Yace ya kake sallah da daddare? Yace kullun nake. Yace a'a, ai yadda ake sallah din an kai kullun din, amma kai bacci ka huta, kai sallah, kai bacci ka huta. Kada duk daren gaba ɗaya kai sallah. Saboda haka kai bacci rabin dare, kai sallah rabin dare, ko kai bacci a sulusun farko, kai sallah a sulusun ƙarshe. Nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa gyara. Yace game da Qur'ani fa, ya ce kullun nake saukewa. Annabi ya ce a kamar da shi wata biyu biyu. Yace a'a ya Rasulullah ya mun kaɗan. Yace to wata ɗaya ɗaya. Yace ya mun kaɗan. Yace to sati biyu. Yace ya mun kaɗan. Yace sati, to duk sati kai sauka. Yace ya masa kaɗan. Yace to kwana uku. Yace ya masa kaɗan. Yace to ba sama da kwana uku. To wannan sahabin da yake wannan ibadar, shi ba a nuna shi an ce ɗan aljanna ba, ya ga an nuna wani mutum an ce ɗan aljanna ne, sai ya bi shi gida, ya je ya same shi ya ce manzon Allah ya nuna ka sau uku yana ce ma ɗan aljanna. Ni abin da ya kawo ni na farko mu yi abota, na biyu kuma mun san samu matsala da iyalaina, dan bai gaya masa ya ga ibadarsa ba, dan kowa baya so ya ga abin da ake a ɓoye, dan sai ya ga kamar ya zama riya. Sai ce wani dan matsala muka samu da iyalaina shine na dan kaurace na zo nan zan dan kwana biyu. Yace to ba komai. Ashe shi ya zo ya kyalla ido ne ya ga yaya wancan sahabin yake tasa ibada ya kwaikwaye ta, ko shi ma an ya taho masallaci annabi zai ce to ga wani dan aljanna ma ya taho. Sai ga mutumin nan ya yi raka'a biyu ya kwanta, sai ya rena dan raka'a biyu aka ce masa dan aljanna. Sai ce to wataƙila gajiya ya bari bari sai ga kuma me zai yi. Gobe ma ga yayi raka'a biyu ya kwanta.
Sai ya tashe shi ya ce, bawan Allah, abin da ya kani gidanka, na ga manzon Allah ya nuna kaso uku ya ce kai ɗan aljanna ne. To shine kwaɗayin wannan damar da ka samu ya sa na biyo ka gida in ga yadda kake ibada, in kwaikwaye ka, ni ma ko na samu wannan certificate na aljanna. To da na zo na ɗauka tsayawa kake kai ta sallah, kai ta sallah, sai gari ya waye, sai na ga kayi raka'a biyu ka kwanta. To me sirrin ne? Sai ce ai haka nake kullum, ne raka'a biyu in kwanta. Ice to sai me kuma, me kake kuma bayan wannan? To gabun ba sallar farilla ce muna zuwa masallaci ne a jam'i ba? Ce wannan ma mu ma muna yi. Me yayi wannan sabo? Ice to ni dai abin da na sani, ban taɓa kwana a zuciyata ina jin haushin wani ba tun da nake, ban taɓa kwana a raina ina kulle da wani ba. In ma mutum ya min laifi, kafin ya nemi afuwa ni sai in ce na yafe masa. Kai a wata ruwayan ma an ce ca yake in zan fita sai in ce ya Allah, duk wanda ya cuce ni yau, kafin ya cuce ni na yafe masa. Ba ka ji ni yadda nake. So wannan sabon girgiza kai ce a to eh lalle akwai matsala. Ba kowa ba ne wannan irin wannan mutumin. Da haka muke. Kai yanzu baka jin kwashin kowa a ranka. Duk wanda ya maka wani abu daga halitta ka zuwa yau ka yafe masa? Na'am? Baka yafe ba? Wannan shi ake kira salamatu sadari. To sai wannan sahabi ya girza kai ya ce lalle mutum yana iya haddace Qur'ani, ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi, amma bai koyi wannan halin ba. Da haka wannan shine sirrin da yasa aka ce maka kai dan aljanna ne tun kafin ka mutu. Ba yawan sallah kafi kowa ba, ba yawan azumi kafi kowa ba, ba yawan karatun Qur'ani kafi kowa ba, a'a, alaƙarka da mutane masu mai kyau ce. Ba ka da wani mugun nufi, dan ka samu ba abin da ya dame shi. Wa irin hasadan nan kaga abokin kasuwa ka yana ta ciniki, yayi mota, yayi gida, yayi bene, yayi amarya, yayi waye, ka ji wani abu a ranka baya ji. Irin ya hasada hasadan nan da ya keta ketan nan, ka dan ji dan mugunta mugunta, ka ji dan wani sharri sharri a ranka, shi baya ji, ba ma ya ji kwata kwata, ba ma ruwansa da kai, balle ma ya ji wani sharri tare da kai, shi ta kansa yake. In kai masa abu kafin ka ce ya haƙuri sai ya ce tun a gida. Ka ce me a gida? Tun a gida na yafe wa kowa, ni ba ruwa na zan tsaya ɓata lokaci da wani ba. Ya ce to wannan shine sirrin da ya sa ka samu aljanna. To wannan kuma a ƴan uwantaka ta musulunci ai ba wani abu ya ba kowa ba, bai ba kowa komai ba, amma ko bai ɗau alhakin kowa ba. Shine an ta kufa sharraka anin nasi. Manzo Allah ya ce ka kare sharrin ka gabarin kowa, kowa ka zauna da shi lafiya, kakkai wa kowa sharri. Sai aka ce to ai ni ana mun, ka dama dole ai ma, amma kai kakka yi. Idan kai ake wa, kai kake da alhaki kenan, kai kake bin bashi. In kuma kai ake wa, kai kake yi, kai ake bi bashi. Wani kuma zai iya cewa to ai malam na su fatu da wannan hali sai ai ta cuta ta, domin ni na yadda na bi wannan halin, ai makocina da abokin kasuwanci na da sana'ata da ofisina da siyasata da jam'iyyata da gurin zamana, shi ba zai koyi da wannan halin ba, da haka kullum ni za a yi ta cuta. Sai mu ce ai dama ba kowa ke iya wannan halin ba, cikin mutum 1000 da kirka samu ɗaya. Shi yasa shi ma ga sahabbai a makaranta, amma aka nuna shi aka ce shi dan aljanna ne, ba dan ya fi su karatu ko ilimi ba. Kai ruwayoyin ma ko sunansa ba su kawo ba, sunansa ma ba sani ba, so da wani shahararre ko fitaccen mutum ba ne, amma ya samu certificate ɗin aljanna saboda wato ƴan uwantaka ta imanin nan da manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ya dabbaka wannan. To mataki na biyu ma ka so ma dan uwanka irin abin da kake so ya same ka na alkhairi, ko idan alheri ya same ka ka yan wa ƴan uwanka. Imam Ahmad ya ruwaito hadisi a cikin Musnad, an fita yaki sai aka ji wasu sahabbai guda uku rauni, aka zo aka kwantar da su, kowa yana cikin jini baja-baja, kowa yana shurin mutuwa a cikinsu.
Sai ɗaya daga cikinsu ya ce ruwa, a kawo masa ruwa zai sha. Sai na kusa da shi ma ya ce ruwa, sai na ukun shi ma ya ce ruwa. Da aka kawo ruwan aka ba na farko, an ɗago kansa za a tallafa masa ƙwarya isha ruwa, sai ji na kusa da shi yana ruwa, sai ya haka da bakinsa, ya toshe bakinsa ya nuna wancan. An ji an ɗago wancan ana ƙoƙarin ɗora masa ruwan, sai ya ji na gabansa shi ma yana ruwa, sai shi ma ya haka da bakinsa sai ya nuna wancan. A fama gagin mutuwa suke, kowa yana buƙatar ruwan, amma wannan ya ji na kusa da shi yana nishi, shi ba ji na kusa da shi yana nishi, sai aka koma kan na ƙarshen. An tallafo na ƙarshen za a bashi ruwan, kafin a bashi ya cika. Sai aka yi maza da sauri aka dawo kan na biyun, shi ma ya cika. Aka dawo kan na ukun ya cika, duka uku ba wanda ya sha ruwan. Ku duba yadda mutum mai magagin mutuwa a cikin ƙura, a cikin jini, kuma yana jin ƙishirwa, yana buƙatar ruwa, amma ya nuna ɗan uwansa. Yanzu da za a kawo fiya wata guda 10, sannan ku tara ne a gurin, to za ka ga wanda aka fara miƙa sai ya ɗauki nasa ya ajiye tukunna, saboda kai ya rasa. Saboda wannan shine aƙidan wasoso, aƙidan san kai, aƙidan wato in samu kowa ya rasa, aƙidan in jifa ya wuce kaina ya samu me ya faɗa kan uban kowa, haka ake cewa. Wannan ba aƙidan musulunci ba ce. In gemun ɗan uwanka na cin wuta, shafawa naka ruwa. Kai ka ji kalmar ma ba ta daidai ba. In gemun ɗan uwanka na cin wuta, yanzu gemun Allah ramma Allah ya kiyaye ya kama da wuta, to wai sai in shafawa na ruwa. Yanzu wannan musulunci ne? Ai inda gemun ya kama da wuta a nan ake kai ruwa. To wannan karin magana ta saba musulunci, kuma irin ta muke rayuwa a kai. Sai a ce hannunka ba zai riɓe ka jefar ba, ka yanke ka yar ba, kuma ƙarya ne, ana yankewa ana yarwa don ma a samu lafiya. Har kuɗi ake biya wa mutum, ya biya kuɗi a yanke masa, kuma ya gode ma wanda ya yanke masa ɗin, domin ba a yanke shi ba sai ya bi jiki. To wannan duk ba tarbiyya bace ta musulunci. Saboda kun ga yadda sahabbai suka kai matakin wannan matakin. Abdurrahman bin Auf ya yo hijira daga Makka ya zo Madina. Sai manzo Allah ya sauke shi a gidan wani sahabi ana kiransa Sa'ad bin Rabi'il Ansari. Da ya sauke shi a gidansa ya kawo masa ruwa ya sha, ya kawo masa ruwan wanka, ya kawo masa abinci. Sai ce to yanzu fa ka zama dan uwana, kaga yau muka fara haɗuwa da kai, amma manzo Allah ya hada mu ƴan uwantaka, ka zama dan uwana. Kai bako ne, kuma yadda aka saba bako a ina ake sauke shi? A shago ko a zaure ko a sitting room. Sai ce to kai ba bako ne da zai tafi gobe ko jibi ko gata, bako ne da ka zo kenan. To shi yasa nake so mu shawara da kai. Ni ina da mata biyu, ina da gida, ina da rumfa a kasuwa. To matan nan guda biyu zan sa su leko ta taga, ka nuna wacce kake so, sai in sake ta dan kai. In ta yi idda sai ka aure ta, kai ma ka samu mata. Sannan gidana zan tsaga shi biyu, ka ɗau rabi ka sa mata, kan ɗau rabi in sa mata. Sannan mu je rumfata ta kasuwa da jarin da rumfar mu raba biyu, ka zauna a rabi kana kasuwanci, in zauna a rabi ina kasuwanci. Sai ka ce tatsuniya. To saboda za mu iya wannan ne? In ma muka ji wani garin suna yi, duk sai mu ƙaurace mu koma can saboda cin banza. Yanzu wani Alhaji aka gani a Saudiya yana ya shiga layin sabil. To ne ke ce masa, haba Alhaji, kai da kake da arziki kai ma ka yi mana. Sai ce wa zai babban za? Ma'ana maimakon yayi zuciya, ka je ka tarar da wani ya ɗauki nauyin masu azumi gaba ɗaya yana ciyar da su, sai kai zuciya ka bugo waya, kai masallacin nan na ƙofar gidana a je maza maza a dinga yi abinci ana kawa, na ga inda ake neman lada. Maƙota na kowa sai buhun shinkafa a kai masa ɗaya da na sukari ɗaya da na madara, katar ɗin madara ɗaya ɗaya kafin in dawo. Me kunya wannan zuciyar, wai shi ma sai ya shiga layi ana karɓar sabil.
Saboda haka wannan abun ba daidai ba ne, ba hali ba ne na musulunci. Wannan faɗi a ba yan uwantaka kenan ta musulunci. To in ba mu iya kaiwa matakin farko ba na mu wanke zuciyarmu, ba mu da hassada da keta da mugunta da sharri akan yan uwan musulmi, mu kai matakin da za mu iya raba abin da muka mallaka mu ba wa yan uwanmu wani shashi ba, to ina muke da kuma makamin da za mu fifita yan uwanmu akan abin da muka samu? Akwai wata kabila ana kiransu Ash'ariyun. Abu Musa al-Ash'ari shine shugabansu. Sai suka fito da wata al'ada, kama ce duk masallacin nan mu daga kabilan Ash'ariyun muke, unguwanmu ɗaya. Sai shugaban kabila yasa aka tara su baki ɗaya, ce na fahimci wasu tattalin arzikinsu ya kare, wasu kuma tattalin arzikinsu ya tashi. To mu fito da wata al'ada, mu dinga haɗa abin da muka mallaka duk shekara ana rabawa, domin marashi isamu daga mai shi, mai shi ita yadda marashi. Sai suka yadda da wannan shawarar. Sai manzo Allah ya ji labari ga abin da suke yi. Kowa sai ya fito da dukiyarsa gaba ɗaya a tara a guri ɗaya, sai kuma a shiga layi a raba. Kowa sai ya shiga kasuwanci. Mai dubu ya taimaka wa mara shi, shi ma an gutsuri nasa an tada na wancan. Kuma saboda tsabar gaskiyarsu, in mu ne yanzu wani sai ya ɓoye. Kamar yanzu mu ce a rufe bakin masallacin nan, a caje kowa, a fito da duk kowa abin da ya mallaka mu tara a nan a raba daidai. Ko a gwada ne? In ka biya Allah yanzu wani ko sisi babu a jinsa, wani ko ba za a rasa 5,000 ko 6,000 ko 7,000 ko 10,000 ba. Amma yanzu wani ko sisi yana na yana tunanin ma an gama sallar nan juma'an nan ya zai iya tafi gida da 500 a hannunsa. Amma ba a sani ba, ko ba zai faɗa ba, ko ba za a gane ba. Wani ya yi wankansa ya kwalle ya zo masallaci, yana na yana gaya wa Allah, Allah bayan juma'an nan fa akwai matsala, ko 500 Allah ka hore min tafi da ita gida, amma ba sani ba. To so da haka yi suka fito da wannan abin suna yi. Manzala ba shi ya sa su ba, amma da ya ga abu mai kyau ne sai ya ce fahum minni wa ana minhum. Yace waɗannan ni ne su, su ne ni. Waɗanda annabi ya taɓa gaya wa haka a duniya kaɗan ne. Ba ce fahum ma'i wa ana ma'ahum ba, fahum minni wa ana minhum. Me ma'anan minhum? Na zamo ɗaya daga cikinsu, sun zama ɗaya daga cikina. Saboda abin da manzo Allah yake so kenan, al'umma ta kai wannan matsayin da ba a ga taɓa ganin ƴan uwantaka a tarihi irin wannan ba. To sai wasu suka haura haka ma, yanzu muna mamakin haka ko? To wasu sun haura haka. Annabi ya yi baƙo sallallahu alaihi wasallama, sai wani sahabi ya ce a bashi shi ya tafi da shi gidansa. Aka bashi wannan baƙo ya tafi da shi gidansa. Sunan sahabin Abu Talha, matarsa Ummu Sulaimin. Sai ce mata na zo da baƙo daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ce kash, yau ku an yi rashin sa'a, abincin da ya rage mana ba shi da yawa, in mun dafa ma ni ba zan samu ba, kai ba za ka samu ba, sai dai 'ya'yanmu ne kawai yau za su ci. Sai ce ta su ma 'ya'yan ba za su samu ba, yau abincin na bako ne shi kadai. Ta ce ya zan yi da yaran to? Ce ki je ki kwantar da su, ki dinga girgiza su, kina girgiza su har bacci ya ɗauke su, ki sa bargo ki rufe su, a bawa bako abincinsu. To bako ya za a yi bako ya ci abinci bai ga na ci ba, bai ga ka ci ba? Sai ce mu shirya plan. Yana na cikin hadisin Bukhari. In kin kawo abincin kin aje a gaban bakon, to ki bi ta gefen fitila sai ki sa kafa ki shure ta. In ta faɗi fitilar ta mutu sai ki ce za ki je ki kunno. In kika tafi da fitila sai ki zaman ki. Ni kuma sai in ce tunda fitila bata zo ba, bismillah bako, a cikin duhu ne. Zai ɗauka ina ci, shi sai ya ci abincinsa shi kaɗai, ni sai in kwana da yunwa, ke ki kwana da yunwa, ƴaƴanmu su kwana da yunwa. Sun yi wannan abun ba wanda ya sani sai Allah. Shi kansa bakon ya dai ga an kawo masa abinci, bai san me ya faru ba, bai san mai gidan nan ya ci ko bai ci ba, ƴaƴan gidan nan sun ci ko ba su ci ba, yaran gidan nan sun ci ko ba su ci ba, shi bai sani ba. Ya ci abincinsa ya nak, ya wanke hannunsa, ya kwanciyarsa.
Da asuba ya tashi bako, suka yi alwala, suka tafi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa masallaci bayan sallah asuba, sai manzo Allah ya kira wani abin, sai ya ce: "Ajiba rabbukum mimma sana'atum laylata." Yace abinda kuka yi wa bakon nan jiya, Allah ya gani kuma yayi mamaki kuma ya muku godiya. Sai bakon shi ma yake tambaya, me aka yi jiya? Shi kansa bai gaya wa Annabi ba, Allah ne ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda aka yi. Sai bakon yake tambaya, me aka yi jiya? Nan da an kawo min abinci, an kawo min shimfiɗa na ci. Wannan kuma dama abu ne da an saba, haka ake wa bako. Me ya sabo a ciki har za a ce an yi mamaki jiya? An ga ce abin da ya faru, abincin da ka ci shi kadai ne abinci a gidan. Mai gidan da yunwa ya kwana, uwar gidan da yunwa ta kwana, ‘ya'yan gidan da yunwa suka kwana, kai kadai ne ka ci abinci. Kuma bai gaya masa ba. In mu ne wani yau wani haka a ciki, ce da safe ce, ka san ko abin da ya faru bako? Ko dai ya ce ya gode ma, ya gaya masa ko a ka san abin da ya faru jiya? Ta ai jiyan nan wato ai ni ban ci komai ba. Haba mai gida, ai ban ci komai ba, mata ta ma bata ci komai ba, ƴaƴana ba su ci komai ba, kai kadai ka ci. Ka amma na gode wallahi, ka amma wannan ai an kyauta wallahi. To ba gaya masa ba, shi ma sai da Allah ya faɗa. Da ba dan Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Annabi ya gaya masa ba, har abada mu ba za mu ji labarin ba. Irin wannan abin da sahabbai suka yi wanda ba faɗa ba yana nan da yawa, ba zai kirgu ba. To fa wai musulunci suke yi, musulunci muke yi, wai inda suka shiga muke so mu shiga. Da irin wancan musuluncin da irin wannan musuluncin. Kai yanzu Abubakar yana aljanna saboda ya ba da dukiyarsa, ya ba da lokacinsa, ya ba da ransa, ya yi kaza, ya yi kaza, ba za su kirgu ba. Kai sai aka ɗauke ka kai ma ka wulla ka aljanna, kuka haɗu da shi, ce kai mai kai ka shigo? Yani kawai wallo na aka kawai. Kaga akwai matsala. Shi yasa manzo Allah ce man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila. Ala inna sil'ata Allah ghaliya, inna sil'ata Allah aljanna. Yace wanda duk ya ji tsoro, abinda zai yi shine ya buga sammako, ya fita da wuri. Wanda ya fita da wuri zai kai inda yake so da wuri. Yace ku saurara, kadarar Allah tana da tsada. Yace kadarar Allah, hajar Allah, kadararsa ita ce aljanna. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wanda duk aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna ya rabauta. Rayuwar duniya ba bakin komai take ba. Wannan za mu tsaya, muna fata abinda muka faɗa Allah ya sa mu koya, ko kakade mu dinga gwadawa. Kada wani ya ce to yanzu malam yana nufin shikenan ni ma sai ce kawai wani makoci na ga matata ga yata a ba ma. Eh to kan mu kai, ba mu kai nan ba gaskiya, ni ma ban kai ba, duk ba mu kai ba. To amma abinda za mu yi mu kwatanta wani abu. Kullum abinda ake faɗa da wuya mu kamo sahabbai, gaskiya sun mana nisa da yawa. To amma halayenmu ya dinga gyaruwa, ɗabi'o'inmu, ko da abu ɗaya ka ɗauka aka ce wane in dai amana ce to ka yi mu'amala da wani, ko a ce wane in dai gaskiya ce to shi a nan ba wasa, ko da yana da rauni a kaza kaza amma a babun gaskiya shi, ko a ce wane kun alƙawari da wane kuka yi alƙawari, eh to a to baya saba alƙawari. To ka ɗau abu ɗaya mai kyau ka siffatu da shi, ka tsaya a kansa har jama'a su maka shaida da shi. Muka yi wannan, kai kana da amana, wancan yana da gaskiya, wancan yana da mutunci, wancan yana da tausayi. To in muka haɗu da mai tausayi da mai mutunci da mai gaskiya, sai mu dinga haɗa mutum 100 suna tada mutum ɗaya irin sahabi. Inda za a sa mutum ɗaya sahabi ya wakilta mu, sai mu tura 100, sai mu ce da mai gaskiya da mai amana da ku haɗu guri guda ku yi abu kaza. In amana ya zo a sa wancan, in gaskiya ta zo a sa wancan, in kirki ya zo a sa wancan, in tausayi ya zo a sa wancan, sai mu haɗu mutum 100 mu tada matsayin mutum ɗaya irin na da. In muka yi haka mun yi kirki. Amma a zo a ce duk garin nan ba mai amana, ba wanda za a ce ka kawo a bashi kuɗi ya riƙe da su lafiya, muna da problem.
A ce kowa kai alkawari da shi zai saba, akwai matsala. Kowa ya maka magana ba tabbas gaskiya ce ko ƙarya, akwai matsala. Ko a kasuwa aka ce wane ne ya gaya ma, ƙyale shi, maƙaryaci ne, an zubar ma da kima. To Allah ya sa mu dace.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، لقد دعا القرآن العظيم إلى توحيد الله تبارك وتعالى وعدم الشرك به والإخلاص في عبادته والخوف من سوء العاقبة وعدم ارتكاب المعاصي وكشيته، وهذا هو الأدب المطلوب مع الله الواحد القهار عالم الأسرار. وأما الكفر والعصيان والفسوق واتباع الهوى فهو من سوء الخلق. الإسلام إذ يثبت العقيدة في قلب الإنسان ويدعو إلى حسن الخلق، يضع في نفس الإنسان حارسا خليقا يدفعه إلى التأدب مع الله أولا، والائتمار بأوامر الله وتجنب المعاصي. وأما اتباع الهوى والنذالة وقلة الأدب مع الله والناس وسوء الخلق وقساوة القلب والبخل وضيق الصدر والكذب والخداع والحسد والرياء والغيبة والنميمة والجبن فقد نهى الله عنها، فليس لها مكان في الإسلام. عباد الله، المصدر الرئيس الذي يهوي أسس ومبادئ الأخلاق الكريمة ويأمر بالتحلي بها هو القرآن الكريم. فيه منهج قويم وتوجيهات إلهية لبناء البشرية عامة وأفرادا وأسرة ومجتمعا ودولة نحو الصلاح والكمال. ويبين الله تعالى في عدة آيات بينات مزايا الأخلاق الكريمة ووجوب التحلي بها، ويحذر من الخلق الكريه ويبين سوء عاقبتها، كما أن الأحاديث النبوية الصحيحة وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم العاطرة بستان حافل بكل ما ينفع الناس في الحياة الدنيا والآخرة. فيه الإشادات والتوجيهات التي توجه البشرية
نحو الخير والفلاح. لقد تضمن الإسلام شرائع عديدة في العقيدة والعبادات في سلوك الفرد والجماعات كلها، تهدف فيما تهدف إليه توجيه النفس الإنسانية تربية، تهدف فيما تهدف إليه تربية النفس الإنسانية تربية سوية قوامها عبادة الله وحده، والتحلي بالأخلاق الحميدة التي تجعل الإنسان مثلا حيا للعبد الصالح المستقيم على أمر ربه، متعاونا متحابا مع بني إخوانه في الله أولا وقبل كل شيء، والعيش في وئام وسلام مع بني جنسه. عباد الله، قد يتساءل المرء عن سر هذه العظمة ومصدرها، ولن يطول التفكير لمن يبحث عنه ليجد الجواب. إنها الأخلاق الإسلامية الكريمة المقرونة بالإيمان الصادق وخشية الله وإفراده بالعبودية. إنما الأخلاق الإسلامية بكل معانيها وصورها ومصدر العظمة، فهو التزامهم بتعاليم الإسلام الذي جاء به القرآن الكريم وسنة سيد المرسلين، وإنك لعلى خلق عظيم. وبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. يحض الإسلام على التحلي بالأخلاق الكريمة التي تهذب النفس وتجعلها نقية زكية وتوصلها إلى درجة الكمال، وترفع مستوى عقيدة الإنسان وعبوديته لله الواحد القهار. استغفروا ربكم وتوبوا إليه إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, wannan juma'a saƙonmu shine bayani akan riko da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin magabata. Haƙiƙa wannan Alƙur'ani shine darajarmu, shine ƙimanmu, shine mutuncinmu, shine ɗaukakanmu, shine martabanmu, shine ƙarfinmu, shine buwayenmu. Gwargwadon yadda muka riƙe shi, gwargwadon yadda muka azurta, muka ɗaukaka, muka yi mutunci. Gwargwadon yadda muka bashi baya, gwargwadon yadda al'amura suka caɓe mana, suka rikice mana, suka lalace mana. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce madubi ga rayuwarmu, ita ce hanya ga tsiranmu, ita ce mutuncinmu, ita ce makomanmu duniya da lahira. Gwargwadon saninmu da riƙewanmu da fahimtanmu da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon ƙimanmu da martabanmu da mutuncinmu kenan a idon duniya. Tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka yi nisa da karanta shi, a nan za mu ga abubuwan mamaki, za mu ga abubuwa masu ɗaura kai, za mu ga abubuwa masu amfani waɗanda za su saita su inganta rayuwanmu ta ɗaiɗaikunmu, da rayuwanmu ta gidajenmu, da rayuwanmu da matanmu, da rayuwanmu da ‘ya'yanmu, da rayuwanmu da maƙotanmu, da rayuwanmu da abokanmu na sana'a. Da wannan ne kowa zai san mutuncin kansa,